Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci, me ya ja haka ne?
To masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da juna a cikin wannan shiri namu na Kaddara ko Ganganci. Kuma kamar yadda aka sani, shirin Kaddara ko Ganganci yana tattaunawa ne da zaurawa, wala Allah mace ko namiji, mu ji irin kaddara ce ko kuma ganganci, domin ya zama wato wata fitila da zai haska wa waɗanda suke zaune a gida, ya zama na an zauna lafiya ba tare da an samu wasu matsaloli ba, ko kuma idan ma Allah ya sa an samu matsalar, a san yadda za a kashe ta. Da sunana dai Asma'u Sadiq, kamar yadda aka sani, kuma wato ina tare da babban Sele a wannan rana. Bazauren namu Sele ne gaskiya, mun sunansa kenan. Za mu ji kuma Sele ya aka yi aka haihu a ragaya. Bako mu ne maka lale marhaban.
To Hajiya, ina miki godiya sosai.
To, Sele, kamar yadda shirin Kaddara ko Ganganci ya saba yi a kullum, mukan tattaunawa mu ji farkon soyayya da kuma tsakiyar ta, da yadda aka yi aure da kuma yadda auren ya kasance. Za mu so mu ji ya aka kuka haɗu da wannan mata ta kawo da har kuka yi aure kuma har kasancewar rabuwa ta zo.
Eh, mun haɗu da ita ne a tashar mota, za ta je Katsina.
To kai kuma ina za ka lokacin?
Ni zan je Sokoto ne.
Eh, ta hanyar Katsina kenan zaka sai ka fara zuwa Katsina kenan zaka wuce Sokoto.
Eh, sai na fara zuwa Katsina zan je Sokoto.
To ya aka yi haɗuwa?
Eh, gaskiya ni an sa ni ne a baya, kuma yawancin su duk mata ne, sai na ga kamar tana kyamata ne ma. To sai na siya ruwa sai na bata. Duk abin da na siya na bata, zuwa su lemo sai na bata.
Daga nan kenan ka kame zuciyarta kenan.
Gaskiya daga nan sai na kame zuciyarta, sai na ga ita ma ta fara alamun ta kamu.
Amma ƴar Katsina ce ko kuma ƴar Kano?
Gaskiya ba 'yar Katsina ba ce, 'yar Kano ce. Za su je gaisuwa, na haɗu da ita a mota, na karɓi lambarta.
Wa ya riga wani sauka a cikin ku kai da ita?
Gaskiya tare muka fita, tare muka sauka da ita. To har da na je gida ma nake Allah Allah, a ranar ma na je zance wajen ta, har na sai mata tsire.
Ah, to ba ka ce Sokoto zaka je ba, kana nufin kenan tafiya Sokoto a ranar ba ta yiwu ba?
Eh, tafiya Sokoto a ranar ba ta yi ba.
Saboda ka yi sabon kamu.
Gaskiya saboda na yi sabon kamu.
Shi da ka tafi zance da daddare.
Shi ne na tafi zance da daddare.
Da ka karɓo kenan, da ka kira ta ta ɗaga?
Eh, ta ɗaga. Ta ɗaga.
Eh, sai ta kuma ka kwatance kenan?
Eh, sai ta yi mun kwatance, ta ban adres, ta ban komai.
To kai kuma me yasa da ka tashi tafiya ka tafi mata da tsire? Ko ka fahimci dai tana da kwaɗayi tunda a mota tare kuka taho?
A ai kyautatawa ce.
Da aka je tsiran ta ci ko bata ci ba?
A ta ci.
A gaban ka ko kuma sai da ta shiga gida?
A sai da ta shiga gida.
Eh, to daga nan kwa fara kenan.
Eh, daga nan muka fara.
Kwanan ka nawa a Katsina?
Kwana na 2 a Katsina. To a na uku na koma dai muka daɗa zanta, sannan sai na dawo.
Tukuna ka wuce Sokoto ko ka tafi Kano?
Eh, sannan na wuce Sokoto.
Kwanan ka nawa a Sokoto? Bayan ka tafi Sokoto an ɗan yi wayoyi irin na masoya?
Eh, an yi wayoyi irin na masoya da ita. Ai, mun yi waya sosai.
To, za mu so mu ji ga irin yadda aka yi haɗuwa bayan ka dawo Kano ka dawo. Ka je gidansu, ya aka ka je gidansu, kwatance ta yi maka ko yaya?
Eh, da muka dawo mun yi waya da ita, mun tattauna akan zancenmu na soyayya, har su shawarma haka su lemon nan duk ina sai mata ina kai mata.
In za ka je zance ke?
Eh, in zan je zance ina siya ina kai mata.
To na fahimci kamar tana da son abin ciye-ciye, ko kuma dai kai ne ka koya mata ciye-ciyen, tunda wala Allah ko kai ne mai son a ci abin.
A ni na koya mata, saboda ni in ina da kuɗi na ga abin da ya burge ni nakan siya nakan ci a lafiyata.
To ya aka yi?
Eh, ni na faɗa mata sana'ata. Na ce ni ɗan Kano ne amma aikin kamfani nake, aka ta ji ta ga ta amince, ta ce sai ni.
To misali ya kuka yi da iyayenta?
Yayanta ya kira ni ya ce in je babanta yana son gani na, ina cewa yayan nata aikin kamfani nake, na ga ya canza fuska kamar.
Ban gane wannan ba. Za mu so mu kai mana gwari-gwari, yayanta ne ya kira ka ko kuma mahaifinta ne ya kira ka?
Eh, babanta ne ya sa yayanta ya kira ni. Sai ya ce mun wanne aiki nake, nace ni aikin kamfani nake. To sai na ga shi yayan nata ransa ya ɗan ɓaci.
Yayan ko baban?
Ya baban nata. Sai ya ce aikin kamfani kuma sana'a ce. To tun daga lokacin nan na ga za a samu matsala.
To daga nan ya ɗan canja maka ne ko ya hana ka zuwa zance gurinta?
Eh, daga ƙarshe dai in na je gidansu babanta sai hana ta fitowa. Maganar dai aka je ba ta fitowa, daga ƙarshe dai muka koma magana ta waya. Ni da ita.
Kaddara ko ganganci.
To amma baka je irin misali ka samu mahaifin ba lokacin kai daga gaske auren ta zaka ko kuma kai ma baka shirya auren ba?
A ni da gaske nake auren ta zan yi. Sosai na shirya aure, da gaske auren ta zan yi. Daga baya na je na samu mahaifiyata na faɗa mata, na ce ta je ta faɗa abbanmu. To da ta je ta faɗa abban namu, ko ganin ban tura ba ne mai su kuma iyayenta sun ce makaranta take, a ƙarshe ma ta gama sakandare.
Kai da ka zo gida sai ka sa aka tura kenan a je a tambayo maka kana son ka aure ta. Shine sai suka ce makaranta take yi?
Eh, sai suka ce mun makaranta take bata gama ba.
Kuma kai a lokacin ta gama ko bata gama ba?
A lokacin ta gama.
To ko ta suke so ta je makarantar gaba?
A tunda na ce musu aikin kamfani nake, na ga alamun kaman ba sa so ne.
Kaddara ko ganganci.
To kai misali baka ɗan yin wani hasafi ga mahaifin?
A dan akwai wani azumi da ya zo ma ya ce in sai ma katan ɗin taliya.
Shi baban ne ya ce ka sai katan ɗin taliya?
Eh, baban ne ya ce in sai katan ɗin taliya, na siya na kai mar, ina siyan dai abubuwa ina karmai, sai na fuskanci baban nata kamar ɗan renuwa ne haka.
Me ya ja haka ne?
Wato yanzu shi mahaifin ne yake cewa ka sai abubuwa?
Eh, wallahi hajiya akwai ran da na je gidansu daga yan NEPA za su yanke musu wuta, mahaifinta ya ce in ɗauki 2,000 na ba su, na ɗauki 2,000 nan na ba su. To tun daga nan na san mahaifin nasu zuciyata ta fara wannan.
To amma kai yanzu tun da ka ji misali yana fara roƙe-roƙe, baka je irin ka sanar da iyayenka baka ce ga yanayin da ake ciki ko wani abu?
Eh, ban sanar musu ba gaskiya.
Kawai kai shiru, kai dai idan ya tambaye ka in kana da shi ka bayar.
In ya tambayin ina da shi na bayar, in ba ni da shi kuma hakan ma nakan cewa zan bayar.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Kamar biyan bashi In ka samu din kuma sai ka bayar.
Yawwa, kamar biyan bashi. Eh, in na samu dole sai na kai.
To fa. To yanzu ya aka yi misali zancen auren naku?
Eh, daga baya dai babansu ma hana ni zuwa zance yi. Sai na zo na samu abokina muka yi shawara da shi, sai ya ce to idan na ɗauki albashi na in samu 10,000 na je na kai wa mahaifinta.
Kaddara ko ganganci.
Da aka yi albashi.
Ta aure ko ta me?
A kowannen kyauta ce. Haka na ɗauki 10,000 na kai wa mahaifinta, ya ce ya ga ko zai barta ta fito, to na ɗauki 10,000 na bashi.
A ranar da ka ɗau 10,000 a ranar ka je zancen ya aka fito koya?
A'a, sai da aka yi kwana 3.
Sai ka je zance.
Sai na je zance, bai barta ta fito ba.
Bayan 10,000 da ya ce bai barta ta fito ba?
Eh, bai barta ta fito ba.
To ya kai bayan wannan kuma?
Sai na dawo gun abokin nan na sai nemar bayani. Sai na ce wallahi da na je bai barta ta fito ba, a hakan dai na ci gaba da zuwa. Ni dai duk lokacin da zan je mar da wani abu, ba zan je hannuna Haka nan ba.
haka nan ba. Sai ka je da ɗan ƙulli kenan.
Eh, sai na je da ɗan ƙulli.
Kaddara ko ganganci.
To ya aka yi daga ƙarshe?
Wata ran dai ina zaune sai ya kira ni. Da ya kira ni sai ya ce kan na ƙara zuwa zance wajen yarsa dan ya riga yi mata miji.
To kai sai ka ce me?
Ni dai ne shiru ban ce komai ba saboda abin yana damuna a cikin zuciyata.
To ita bai sa baka tuntuɓi budurwar taka ba?
Na tuntuɓe ta, ta nuna min ba matsala, har take cewa a riƙa tura mata da katin 2,000 3,000.
A waya kenan?
Eh, a waya, waya kan ba zai sa auren mu ya ke yiwa ba.
Kaddara ko ganganci.
To amma ka tambaye ta akan cewa wanda babanta ya ce zai bata?
Eh, na tambaye ta.
Me ta ce?
Kawai ta mun shiru ne, bata faɗa mun gaskiyar al'amarin abin da yake faruwa ba.
Bata ce za a bata shi din, bata ce ba za a bata ba, kawai ta baka haka?
Eh,
sai dai kawai ka rinka tura mata kuɗi?
Eh.
To ya aka yi daga ƙarshe kenan?
Eh, daga ƙarshe dai mahaifinta ya ce akwai wanda zai bata, auren dole za a yi mata. Amma a hakan ma ina tura mata kati na 2,000 na 3,000, shine ta har ta ce ma bata da lafiya, ina rarrashin ta tana kuka tana cewa ko da ta yi auren ma za mu riƙa waya. Na ce mata a'a, ta yi auren ta ta je ta bi umarnin mahaifanta.
Kaddara ko ganganci.
To daga nan ya aka yi shikenan sai ka rabu da ita baka samu wata ba kuma?
Eh, kwatsam ina zaune sai na ji waya an ɗaura aurenta da wani mai mota. Shine har take zuwa gidanmu, na ce kar ta ƙara zuwa gidanmu.
Bayan an yi auren ne take zuwa gidanku?
Eh, bayan an yi auren ne take zuwa gidanmu.
To me take zuwa yi?
Wai maganar aurenmu, ni kuma na ce kawai dai ta bi umarnin mahaifanta, tunda dai ni ba za ta zuban mun da mutunci ba, gashi kuma ga abin da iyayenta suka ce a game da aure na. Ne musu iya bakin gwargwado, amma ba su ga ba, su kwaɗayin su kawai mai kuɗi suke so, kuma mai kuɗin ga wahalhalun da take sha.
Wace irin wahala take sha?
Dukan yau daban, na gobe daban, abinci wata ran ma ni take yi wa waya in je in yi mata shopping in kawo mata.
To kai me yasa kake mata shopping ɗin, kasan tana da aure?
Eh, sabida so ne yasa nake mata haka.
Da kuma tausaya, irin an yi soyayya kenan da.
Eh.
Amma baka jin tsoron cewa ko mijinta wata rana ya ganka ko kuma wasu su ganka, kuma sannan iyayenka take zuwa wannan gidan, ba su san matsayinta a gurinka ba?
Eh, sun san matsayinta a wajena.
Amma gaskiya ba su san tana da aure ba ko?
Eh, ba san tana da aure ba, amma sun ji labarin ita zan aura, tunda na taɓa zuwa musu a baya, in ba a manta ba, na ce zan aure ta gidan.
Aka ce tana
Yawwa, aka ce tana makaranta, to shine suka ji labarinta.
To yanzu a ƙarshe dai ya aka yi kenan, ci gaba da zuwa gidan naku saboda mijinta yana kuntata mata?
Eh, da na hana ta zuwa gidanmu kawai sai ta dawo bi na kamfani. To ka san matsalar aikin kamfani, in ka shiga sai 5 zaka taso. Ta ce mun tana jin yunwa, in je in siyo mata, ta ce tana son wannan, na siyo mata.
A kamfanin koya kamfanin take zuwa?
Kamfanin take zuwa, kuma gashi tana da ƙaramin ciki.
A yanzu misal take zuwa kamfanin, cikin kamfanin take zuwa gurin ka koya?
Eh, cikin kamfanin take zuwa.
To amma ma'aikatan kamfanin ba su yi maka magana ba? Kai da kake aiki a kamfani kuma a ce mace tana zuwa gurin ka?
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
A waje take zama, ai akwai gun da ake zama a waje. To in aka muka taso break sai in zo wajenta in ba ta ma kuɗi in ce ta tafi, amma akan ta ce ba za ta tafi ba, wata ran sai na tashi na raka ta.
To aka kai baka gaya iyayenka ba ko wani abu ko wata matsala ta iya barkowa wani lokacin a zo a iya cewa a ko ga zance ga magana?
Eh, ni ma haka na duba ne mata wani na ce kar ta ƙara zuwa wajena, domin in ta sake zuwa wajena zan je in haɗa ta da 'yan sanda kuma in je in faɗa wa iyayenta. To daga nan ta ɗan ɗauke ƙafa ta daina zuwa.
Amma ta ci gaba da yi maka waya?
Eh, ta ci gaba da yi min waya.
Kana amsawa?
Ba na amsawa.
To ya aka yi a ƙarshe?
Eh, kwatsam wata rana sai ta yi min waya wai mijinta ya sake ta, ta yaye ɗanta ma bayan shekara ɗaya da aurensu.
To me take nufi kenan da haka?
Tana nufin ni na zo na aure ta.
To ya aka yi a lokacin ka je za ka iya auren ta?
Eh, na ji zan iya auren ta.
To ya aka yi, ka je gidansu ko kuma menene da ya fara faruwa?
Na je dai na faɗa wa mahaifana. Suka ce zan aure ta, dangina ƴan uwana suka ce a'a ba zan aure ta ba. Sai daga baya aka gane ai hakan ba aibu ba ne.
Dan ka aure ta tana bazawara, kai baka taɓa aure ba.
Eh, dan na aure ta tana da bazawara, ban taɓa aure ba.
To ya aka yi sai ka koma gidansu ka rinka zuwa zance?
Eh, sai na koma gidansu na riƙa zuwa zance.
To ina wannan mahaifin nata haka yi ganka kuma kana zuwa zance, ya kuka yi da shi da kuka haɗu?
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Ba abin da ya yi, mursisi ya yi, ba abin da ya ce mun, amma a hakan ya ci gaba da tatsata a baya kamar yadda yake tatsata a baya.
Kana nufin dai dan ba da kuɗi da dan siyan abubuwa sai da ka ci gaba da wannan hidima?
Sai da na ci gaba da yi, sai da na ninka ma ya fi haka.
To bayan ka dawo kuma taimakon su za ka yi ka aure ta, amma dai duk da sai da aka ci gaba da wannan, to ya aka yi an yi auren daga ƙarshe ko yaya?
Eh, an zo za a ɗaura aure, na ji sun sa wani kuɗi mai yawa, in je in ci bashin wannan, in karɓo rance a gun wannan, in je gun ƴan uwana a sai da wannan, a sai da wannan.
Da a auren nata?
Duk a auren nata.
Turƙa shi.
Kaddara ko ganganci.
Kuma a haka kawai sai na ga ƙwara na haƙura.
A oke, kai tunanin bari ka haƙura kenan.
A sai ne tunanin bari na haƙura kan ɗan arzikin da yake da shi a yi ɗa kwance uwa kwance.
Ɗan arzikin naka kenan.
Ɗan arzikin nawa ya ƙare ba.
To ya kai a ƙarshe?
Kwana biyu dai ban je ba. Sai ta yo min waya, sai na ci gaba da zuwa. Dai dan wani abu dai tana cewa ita ko ba komai za ta iya zuwa. Hakan dai in je in sa in yi wannan aiki, in yi wannan, in ranci wannan, a haka dai na haɗa kuɗin auren nata. Sannan na ci gaba da zuwa zance gidan nasu.
To da aka yi aure ya aka yi?
Yawa, sai ta ce min za ta taho da ɗanta.
Idan an yi aure kenan?
Eh, idan an yi aure za ta zo da ɗanta, ni kuma ban damu ba, ai ɗa na kowa ne. Hakan ma yaron na sa shi a makaranta, ni ne cinsa, ni ne shansa, ni nake mar kayan da zai sa, inda yake ɗa na kowa ne, ni ban damu ba.
To me ya fara haɗa kuka fara rigima kamar yadda muke so mu ji kaddarar taka ko ganganci?
Kaddara ko ganganci.
Ya aka yi da aka yi auren?
Eh, bayan mun yi aure ta kafa mun wasu doka ne.
Wai dan Allah in barta ba za ta haihu ba sai nan da shekara ɗaya. To ni kuma ganin wancan mijin nata na baya ya zalunce ta, ta sha wahala, kawai sai na ce ba matsala, sai ne mata uzuri.
To da shekara ɗayan ta yi me ya faru?
Eh, an ga shekara ɗaya ba ta haihu ba, mutane, yan uwa, abokaina, dai duk wanda dai muke mu'amala da su sai suka yi ca a kaina, wai ko ba ni da lafiya ga shi shekara guda ba ta haihu ba.
Kuma ana ganin ita kamar ita gashi ta haihu a wani
Eh, gashi kuma ita ana ganin ta haihu a wani wajen, ana ganin kamar matsalar daga wajena ne.
To ya kai da ake ganin kamar matsalar daga wajen ka ne?
Sai da shekara ta yi sai na ce mata ke to ya batun alkawari, shekara ta yi. Sai da na faɗa mata sai na ga tana haɗa rai, ta daina ma yi mun magana, ta komai ta juya mun, ba ta mun magana, in na shigo ki ta harara ta, tana cika tana kumbura.
Ko dan an yi zancen haihuwa?
Idan na yi zancen haihuwa.
Kaddara ko ganganci.
Sai ta ce wai ni na fiya rashin haƙuri, ai ga wani ɗan nan, ai shi ni ma ɗana. Na ce ya ake haka, wannan ba ɗana ba ne, ɗan wani ne, tunda da shi kika zo min gida, ni ba ɗana ba ne, ɗan wani ne. Ni ma na fi so in ga wanda na haifa da kaina, wanda ko na mutu zan yi alfaharin eh ɗana ne, amma wannan da kika zo da shi ai ɗan wani ne, ba nawa ba ne.
To yanzu ya aka yi sele da aka tafiya ta yi tafiya?
Eh, wajen sati ɗaya ba ne mata magana, ni banza da ita, sai in ga ta haɗa abinci, wannan abinci kalar abincin ma ni da ban taɓa ci ba, sai in ga an mun ana ta mun fara tareraya daban kamar wani jariri, tana ta tareraya ta. Sai wani lokaci sai ta ce in zo tana son magana da ni. To sai na tsaya sai na ce to Allah ya sa uzurin nawa za ta karɓa.
To me ta ce a lokacin sai tana son magana da kai?
Sai ta ce mun ai ka ga dai auren soyayya da muka yi da kai a wancan gidan ma ban zauna ba saboda kai. Na ce a ba saboda ni ba, saboda yana jibgarki, dukan yau daban na gobe daban.
Kin sha wahala.
Kin sha wahala sosai, shi sa kika dawo wajena.
Kaddara ko ganganci.
Na ce mata kawai faɗa abin da kike so ki faɗa don ina da uzurin yi. Sai ta ce min tana so in mata wata alfarma dan Allah dan Annabi, te ta roƙo na dai ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Sai na ce wacce irin alfarma ce? Sai ta ce to in na faɗa alfarmar za ka yi mun? Sai na ce eh zan miki in bata saba addinin musulunci ba.
Kaddara ko ganganci.
To sai ta ce alfarmar me?
Shi ne ta ce mun ai dama alfarmar ba wani abu ba ne, tana so in bata alfarma nan da shekara 6 duk ya'ya ko nawa ta nake so za ta haifan mun. Tana faɗa mun jiki na yi wani abu na ji kamar na haɗa kanta da bango na gwara.
Kaddara ko ganganci.
Sai na ce ke kina da yaƙinin za ki kai shekara 6? Ke kike da rayuwarki ko Allah ne yake da rayuwarki? Ni kin me da ni fanko, ba ki san abin da nake ba, ba ni da wayo, ban yi makaranta, ni ban waye ba kwata-kwata. Sai ta fashe da kuka, sai ta ce ai ita ba haka take nufi ba mai. Sai na ce to ke wannan bala'i kika taro wa kanki, kin taro wa kanki ne match ba yan wasa.
Lamarin duniya ya sa ni ɗimota.
Saboda kana ganin kai sele hakan ba zai yiwu ba.
Gaskiya ni ba zai yi ba a wajena, da haka yi gwara mu rabu. Haba hajiya, ya za a yi mace ta yi mun haka bayan ga tatsar tawa da suka yi, ga cin mutuncin da suka yi mun, ga abubuwan da suka yi mun, ta sanadiyar su wasu arzikin nawa duk sun karye, amma ta zo ta ce mun haba.
Ga Mota alfarma ta shekara da kai mata.
Eh, ga waccan alfarma ta shekara da ne mata, ga wannan alfarma ta shekara 6, a ni fa ba zan iya ba.
Lamarin duniya ya sa ni ɗimota. Wannan zamani mutuwar aure ta yawa.
Gaskiya ba zan iya ba.
To ya kai daga ƙarshe?
Ce mata na yi, to tun da haka kike so ki tafi gida, nan da shekara 6 in ta yi sai ki dawo, tun da haka kike so sai mu ci gaba da zama. In Allah ba da haihuwar to in bai bayar ba.
To kai a tunaninka misalin ta tafi shekara 6 nan da gasken ci gaba da zama za ta yi har sai lokacin da ta ɗiba wa kanta za ta dawo, ko kuma dai kawai ka gaya mata ne?
Ni ne mata haka ne na gwada ta tana da hankali ko ba ta da hankali, za ta janye wannan uzurin ko ba za ta janye ba.
To ya aka yi ta tafi gidan ko ba ta tafi gida ba?
Eh, kuka ta dinga yi mun wai ita gaskiya mai da mai. Na ce to sai dai a yi yarjejeniya, ɗauko biro da takarda a sa hannu, ki je ki gida ki shekara 6 ki dawo. Sai ta fare mun kuka.
Amma duk wannan turka-turka da ake, ka je ka sami iyayenta ka gaya musu, ko kuma iyayenka kai ka gaya wa naka iyayen?
Eh, ni ban je na faɗa wa iyayenta ba, tun da yake iyayen nata gama gari ne, wasu ma wasu Irin mu ta kawai duniya suke so. Ni nawa iyayen na je na faɗa, amma buɗar bakin sai suka ce min tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa yakan duka, kuma shawara ta rage ga mai shiga rijiya.
Kaddara ko ganganci.
To da shawara kai.
Abokina na je na faɗawa.
Daga gidan mahaifinka kenan sai ka wuce wajen abokan?
Eh, sai na wuce wajen abokina, na je na faɗa masa, sai ce kan na sake ta, ta lallaɓa ta da haka har ta janye uzurin nata. Na je na lallaɓe ta, ta ita janye.
To me ya faru a ƙarshe aka yi sakin?
Eh, daga ƙarshe dai na ga ta ƙi ta janye, ni kuma ina so na ga yan yara na kawai, sai na sake ta.
A'a, kawai zuwa kai ka sake ta koya akai?
Gaskiya yanayi ne na ga ta zo min da renin hankali, kawai na ce mata a ni ba zan iya ba, kawai zan sake ta.
Kaddara ko ganganci.
Ina ƙoƙari na danna zuciyata kan na sake ta, tana zagi na har da cin kwalata, wai me yasa ne wancan ne mata alƙawari na cika, wannan kuma me yasa ba zan mata ba? Tana ta zagi na.
Zagi kuma?
Zazzagi na take, makota suka taru suka cika gidana, ni kuma naga ba zan iya ba, kawai na sake ta.
Saki nawa ka mata?
Saki ɗaya ne mata.
Kaddara ko ganganci.
Idan misali ta dawo ta ce tana son ta aure ka ko kuma tana son ku zauna da ta, zaka iya aurenta?
A zan iya aurenta in ta janye ba, kin san yanayin sosai a hankali.
Har yanzu tana cikin zuciyarka tana kwarara kenan.
Gaskiya tana cikin zuciyata.
Wannan matsalar sai kawai shine.
Wannan matsalar shine kawai abin da zai raba ni da ita.
Kaddara ko ganganci.
Ni wannan ita ce kaddara ta, ina roƙon Ubangiji Allah ya musanya min da mafi alkhairi.
To, muna godiya Sile. Ma sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, kun ji makai sai da Sile, kuma kun ji irin yadda aka haɗu da yadda aka yi wato badakala. Wannan da yanayi ya rage gare ku masu sauraro, ko ka san shawarar da za ku bada kuma ku gane cewa kaddara ce ko kuwa ganganci. A nan zan bar ku da abokan aiki Asma'u Sadiq Baby Nice nake cewa kaddara ko ganganci.